Wato a taƙaice mun fara magana jiya akan ma'azif, wato kayan kiɗa. Wala wannan maudu'i ne mai wahala. Wahalan shi ya fi yanda muke zaton shi. Ya danganta da wa za a yi wa fatawa. Idan almajiran ilimi ne, to za a yi musu tafsil mai tsawo, kuma za a kalli matsalan ta babin maqasid, kuma za a kalli matsalan a babin wasila, kamar yadda na faɗa jiya. Kusan duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, illa kamar yadda na ce mulakhasan. Wato hadisai bayyanannu sun haramta kayan kiɗa, kuma ka san ba za a haramta kayan kiɗa ba sai dan kiɗan, ba dan su kansu kayan ba ne aka haramta su, dan abin da ake yi da su. Bayyanannun hadisai ba wani kokonto cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari ga yanan, ya ce zamani zai zo wa mutane suna halatta farjin mata, watan zina kenan. Allah ya kare mu, su nuna su kawo uzurruka da za su halatta abin da Allah ya haramta na mace da harir da naman alkhanzir da kayan kaɗe-kaɗe. Wani riwaya ya zo walƙina, wato da mace irin mai rera waƙa, mace zabiya, mace zabiya. Wani riwaya ya zo walmaita, mataccen nama. To, wannan shine asali. Akwai hadisai da yawa da suke ayyada wannan, cewan kiɗa mutlakan kaɗe-kaɗe ba su halatta ba a shari'a. Amma kuma shine ƙaulin malaman Malikiya, Hanafiya, Hanbaliya, duk sun tafi akan cewa kiɗa bai halatta ba ƙaulan wahidan mutlakan. Sai dai an zo tafsili a ce banda duf, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kada a sanya biki sha'ani kamar mutuwa, a ɗan yi murna kuma a ɗan buga duffu don a nuna cewa wannan biki ake yi, aure ake yi. To don haka suka tafi akan cewa a wajen aure kaɗai ya halatta a yi duf, wasu suka tafi akan wannan. Ko kuma abin da kaɗai ya halatta shine duf. Duf, kamar yadda ɗan uwan da ya tambaya jiya ya tambaya, shine kaman abin da yanzu ake ce ma bandir, shine duf. Watan duk abin da ba a rufe shi ta fuska biyu ba, shi ake ce ma duf. To amma kaga ai wannan ma kalma ce mai faɗi, watan dai ana nufin kawai in ka lura, watan wannan a lafuzzan hadisai da suka zo kenan. Wasu malamai sun kalli wannan, saboda haka kawai suka ce kaulan wahidan bai halatta ba. Amma wasu sun tafi akan cewa ba haka ba ne, tun a magabata an yi saɓani. Kaman At-Tabari ya ambaci Ibrahim ibn Sa'ad da Al-Anbari cewa sun tafi akan cewan ba haramun ba ne, kuma shi ma Imam Shafi'i an ruwaici kaulan daga wajensa, watan yayi tafsili. To inda tafsilin take shine wanda suka kalli dalilin haramta kayan kiɗa sai su bambanta maka, sai su ce duk kaɗe-kaɗe wanda suke alatul lahawi ne, watan abubuwa ne da suke shagaltarwa daga Allah, su haifar da shagala, to ba su halatta ba, ba su halatta ba. Amma duk abin da ba wannan ba, wanda ƙila ma zai iya ƙara kusantarwa da Allah, to babu laifi. To amma nan inda saɓanin yake shine, wato shin a cikin waɗannan ma'azif ɗin akwai yuyuwan wani ma'azaf ya zama abin da zai kusantar daga zuwa ga Allah subhanahu wataala, wato akwai abin da zai zama ba wancan abubuwan lahawi ɗin da ilha'i daga Allah da sauransu ba? To nan ne ake saɓani. Amma dai mafi yawan malamai suna tafiya. Yawanci abin da yasa yanzu mutane suke ganin abin wani bako, saboda bayyanan irin Fannoni na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake haɗa su da wannan kaɗe-kaɗen na zamani. Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbataccen abu ne, babu ƙauli na biyu a cikinsa, ƙaulan wahidan, tabbataccen abu ne. Amma kiɗa da wannan kaɗe-kaɗen masu da ake haɗa su da shi, to haɗa at-tayyibu bil khabith, haɗa abu mai kyau da mara kyau ne. Shi ma wannan wajen mafi yawan malamai ba matsalan saɓani ba ne. Ba matsalan saɓani ba ne. Haɗa dan an haɗa kiɗa, wato abin da yake damun mutane, abin da yake damun mutane. To ba zan shiga cikin wannan da zurfi ba, amma abin da nake so ku gane, wannan kaɗe-kaɗen da ake yi tare da fannin yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, musamman yanzu wanda aka kayayyakin da aka zo da a baya shekara 30 40 da ya wuce, da duffu kaɗai ake yi, ko ba haka ba ne? Da shi kaɗai ake yi. Amma yanzu ba wani abin da ake kiɗa da shi na duniyanci da ba a shigar cikin wannan ba. Ko akwai wanda ya rage? Ƙila ma gwargwadon cashewa, gwargwadon karɓuwan ƙasidar da aka yi ɗin, gwargwadon yadda mai ita ya sami makaɗan da suka cashe masa, suka iya haɗa kiɗan. Wallahi akwai mutumin da zai saurari ƙasidan bai ji kiɗan ba, wallahi akwai shi. Amma shari'a ba ta gina hukunci da ahwal shakhsi fardiyya, wato wai saboda kai in kana jin kasidan, ma'anonin kasidan zai ɗauke hankalinka daga jin kiɗan. Wannan ba zai zama dalilin da shari'a za ta gina hukunci a kanka ba, a kan al'umma. Hukuncin shari'a ba za ta kalli wannan ta gina hukunci. Hukuncin shari'a tana ginawa akan duka ne ko mafi yawa, duka ko ɗaukaci. Idan za ka duba halin da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe suka kai yanzu, to za ka gane cewan a babin manufan da shari'a, wato malamai kamar yadda na ce sun yi saɓani, mu bar shi a matsayin saɓani. Wasu suna ganin cewan ba haramun ba ne sai idan ya cakuɗu da haram. Wasu kuma za su ce maka ƙaulan wahidan haramun ne. Wanda suka ce ƙaulan wahidan haramun ne sun lura da zahirin hadisi. Wanda suka ce ba haramun ba ne sun lura cewa hadisin ya haramta saboda manufa ne. Wato akwai hadisai da yawa da zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta abu, amma ba abin ake nufi ba, kinaya ne akan wani abu. Kamar yanzu misali irin hadisin al-namisa wal alwashima wal mustawshima, namisa wal mutanammisa, waɗannan al-mughayyiratu li khalqillah. Kaga ko mu muna yara, in ka ga mace da kalangu a wasu bi'at, ban ce duka ba, da kalangu alamar matar banza ce. Ko ba ga ban san yanzu ba, alamar matar banza ce. To wannan ɗabi'an nata hadisi ke hanawa. Duk inda ka ga mace da irin wannan sifan, to kawai kaza ce. Ina fatan an gane. To in aka zo, in hadisi ya zo zai magana, sai ya hana sifan, yana nufin hana wancan kinaya ne. To saboda haka sai suka kalli haramta kayan waƙa da kayan kaɗe-kaɗen nan da aka yi a babin man'ul wasa'il, cewa an hana ne saboda wasa'il ne na wancan tarkacen da wasan banzan da abubuwan ilha'i ɗin nan, wanda yake kuma duk in ka lura duk inda harkan shaye-shaye, zinace-zinace da me suke nan, duk inda kaɗe-kaɗe yake wajen. To sai an hana kaɗe-kaɗen ne saboda wancan abin da ke tattare shi ko abin da zai iya kaiwa zuwa gare shi.
Idan ya zama saɓanin haka ne, to hukunci zai canza. Wannan da yawa daga malamai sun tafi akan wannan fahimtar su, cewan ba muharramun ne mutlaƙan ba. To shi yasa na ce matsala ce mai wahala. Yanzu in ka zo ka ce mutane bai haramta ba, to ba za su gane haddi ba. Don haka a zo a sa kiɗan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ta tiƙa rawa maza da mata, ai ta cakuɗa maza da mata, ai ta rawa ana tashewa, ba maganan ta'ammulin ma'anonan da ake faɗa, wata riskan ma'anan da girmama ma'anonin na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin. To kaga wannan haɗari ne da dole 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 alfaqih yayi iya ƙoƙarinsa wajen dakatar da wannan fitinar. Za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sannan abu na biyu, wato dan kai fatuwa, dan kai tahririn fatuwa, abubuwa da yawa ake lura da su. Su nake ƙoƙarin warwarewa yanzu. Abu na biyu, halin da al'umma take ciki. Halin da al'umma take ciki. Da yawa daga cikin al'umma, da yawa daga cikin al'umma, lokacin da suke ƙararwa, suke tafiyarwa, in ka shiga motansu, ba da misali a mota, ko ka duba wayarsu, za ka sami waƙoƙi da kaɗe-kaɗe. Wato masu ma muhimmanta addini nake magana, ba masu duniyanci ba. Za ka sami waƙoƙi da kaɗe-kaɗe a matsayin suna jin wannan wani abu ne da yake ƙara kusanta su da Allah, a 80% abin da suke saurara. Ila Alƙur'ani ya sami 10 ko 5. An fahimce ni? To dalilin wannan, idan ka tambayi malami fatawa a matsala, sai ya hana wancan ɗin ƙaulan wahidan mutlaƙan. Saboda al'umma ta wani irin zamewa. Malamai suna cewa duk mutumin da Alƙur'ani bai ishe shi samun duk ahwal da yake nema ba, to mu'tallul hal. Wato idan Alƙur'ani bai ishe ka ka sami tsanatsuwa, ka sami jin daɗi, ka sami taraƙi, ka sami ƙarin kusanci da Allah, ka sami sakina, ka sami duk abin da ake nema. Idan ya zama wani abu ya fi maka Ƙur'ani, to kana da lalura a cikin halinka, kana da rashin lafiya tattare da kai. Ina fatan mun fahimta. To, al'umma musamman matasa ta yi nisa da fitra, ta yi nisa da maganan Allah, ta yi nisa da jin daɗin maganan Allah zuwa isti'aba da kaɗe-kaɗe.
Kuma ka san malamai sun tafi da yawa daga cikinsu, da yawa tun daga su Ibnu Abbas, wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi ɗin nan, cewa lahawal hadisi da ake nufi wannan ma'azif din. Dan haka idan zaka tambaye ni magana a ilmance, zan ce maka ba duka kiɗa ne zai iya zama haramun ba. To amma ya zan yi idan zan ba da amsa ga kowa da kowa in iya bambance masa wanne ne ba haramun ba, a wani hali ne ba haramun ba, a wani hali ne haramun? A dalilin haka sai ya zama nisantar da mutane daga shi shine abin da ya fi. Wannan ko kaɗan ba yana discouraging masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ne, kuma ba yana sabawa da wasu da yawa sun kan shigo da misali akwai ashabul ahwal za a tambaye su kila su ce maka ai kiɗan nan ma shi ma yana tunar da mutum Allah. Wannan ba fatawa ce ta shari'a ba, fatawa ce ta halin wani, saboda maɗaukakin halin da ya suke ciki, duk abin da ya ji yana tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗaukaka ne na hali, bai da alaƙa da hukuncin abu a shari'ance, kuma shi yana da alaƙa da ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaikun mutane. Da yawa daga magabata za su ji baitin Majnunu Laila, Majnunu Laila shine makamanci wannan baitin Majnunu Laila, sai su suma ko su mutu. Baitin Majnunu Laila fa, mutum yawa budurwansa waƙa, mutumin banza, mutumin duniya ya yi wa budurwansa waƙa, amma suna ji sai su mai da ma'anan cikin Allah, sai su faɗi su suma ko su mutu nan take. An fahimce ni? To wannan ɗaukakan makami ne, ba a gina hukuncin shari'a da irin waɗannan ahwal ɗin. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka a ‘yan uwa mu ƙara kusantan addini, mu ƙara nisantan wasa. Hanyar wasa, turuƙul jiddi, gairu turuƙil mizahi. Ko? Hanyar wasa daban, hanyar gaske daban. An shagala da wasa ƙwarai al'umma, an shagala da wasa ƙwarai, kuma ana ɗauka wannan wasan addini ne. Wallahi ba addini ba ne. Wallahi ba addini ba ne. Sai dai wato a kamar yadda na faɗa, wato malamai suna bambantawa a hali da hali. Don haka idan kasancewan kai ka ji alƙur'ani, misali yanzu zan sauko zuwa ga ɗaiɗai ko in bayani, ka ji alƙur'ani 7 bisa 10 lokacinka, ka ji ilimi da zikirin Allah 2 bisa 10, ba laifi ka ɗan yi istijmam da jin wata ‘yar uguniya ko wani ɗan sauti wanda ba zai ba wancan shagaltarwan a cikinsa na 1 bisa 10 don ya ƙara maka ƙarfi da nishaɗi. Ina fatan mun fahimta, ya ƙara maka ƙarfi da nishaɗi na dawowa da ci gaba da jin alƙur'ani da jin zikirin Allah da jin. An gane me yasa ba zan iya cewa haramun mutlakan ko halal mutlakan ba? So ya danganta yaya tarbiyyar mutane suke. Don haka dan ma ka ji wani bawan Allah kila ko an ce ya zauna ya saurari ma'azaf, kila wani mutum ne wanda kuma ba a son rayuwa ta zama dukanta ba ɗan wani abu mai nishaɗantarwa. Shine hadisin na Aisha da masu wasan Yaman yake koyar da mu. Shine hadisin law tadumuna alal halati allati taqumuna indi ko takununa alaiha indi yake koyar da mu. Ba a so, ana son ya zama mafi yawan lokacinka zikiri, karatun alƙur'ani, amma a ɗan sami wani ɗan lokaci kuma na tarwiha. Duk da in makami ya zama ɗaukaki, to sai ya zama rawihna biha ya Bilal, sai ya zama shi ma tarwihan cikin zikirin Allah kake samun sa. Wannan kuma shi ma ɗaukakan makami ne, shi ma ba za a yi fatawa da shi ba, don ba shi ne abin da mafi yawan mutane suke kai ba. Ina fatan mun fahimta.
Don haka kiɗa a asalinsa ba haramun ba ne, ifrati a cikinsa da yin wasu nau'o'insa wanda suke isaran gariza su haifar da cakuɗan maza da mata da abubuwa makamantan wannan, wannan duka za su zama haramun. Kuma ka san ma dai akwai abubuwa da ake haramta su wanda ake kiransu muharramatul wasa'il. To shi kuma muharramatul wasa'il dama ba su daidai da muharramatul maqasid. Wato duk in an ce ma abu muharramul wasila ne, to a wajen da yawa daga malaman usul to yana daidai da a ce makruhi ne. Saboda wato shi ba shi kansa ne yasa ya zama haramun ba, dan abin da zai kai zuwa gare shi ne. Saboda haka ya danganta abin da zai kai zuwa gare shi nan ma'inna ne sai ya zama wasila, ko mazinna ne sai ya zama zari'a. Wannan karatu ne kuma na almajiran ilimi. Ina fata an fahimta. Wato abin da zai kai zuwa gare shi tabbas tabbas in an wannan kiɗan sai an yi wannan raye-rayen da cakuɗan maza da mata da sauransu, ya zama ƙaulan wahidan haramun. Ko ka a'a ba tabbas ba ne zai yuyu a yi, zai yuyu ba za a yi ba. To ya zama za a haramta gwargwadon abin da zai haifar na cuta ɗin. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan shine gaskiya ƙaul mafi dacewa. Da yawa daga malamai a wannan zamanin za su ce mai ƙaulan wahidan haramun ne, ba za su tafi zuwa ga tafsili ba. Wasu kuma za su ce ƙaulan wahidan mubah ne, ila su ɗan yi tafsili. To amma kaga in ba a tsaya an yi wannan bayanin ba, akwai cutarwa, saboda abin da al'umma ta sami kanta a ciki yanzu, wanda yake bayyanannen abu ne. Da yawa daga wanda suke malamai da almajiran ilimi da sauran sun yi nisa da wannan, amma da yawa daga al'umma ta zama garika, watan ta nitse cikin kaɗe-kaɗe da sauran makamantan wannan. Kuma ina so in gaya mana wani abu, amma lokaci ba zai taimake mu ba. Wato ko abu mai kyau ne, ko abu mai kyau ne, idan aka wuce ƙa'ida da shi yana komawa mara kyau. An fahimta? To a bini bashin wannan bayanin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.